الحمد لله. اللهم هد قلبي وثبت لساني. اللهم هد قلبي وثبت لساني. اللهم هد قلبي وثبت لساني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan 6, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilata A'malul Qulubi, littafin da yake jiro mana ayyuka ibadun zuciya. Sannan muna cikin wato ibada ta biyu, bayan mun yi ibada ta farko al-ikhlas, muka shiga ibada ta biyu at-tafakkur, tunani. To kuma mun gama shi, yanzu akwai ɗan tambayoyin da yake kawowa, yana da kyau a ɗan fassara su, ko da dai ba ma ɗan zama mu ɗan tattauna akan nasu ɗin saboda yanayi na ainihin lokaci. Ina fata an gane. To amma bari mu fassara su in ya so. Mutum yana da kyau ya rinka ƙoƙarin amsawa ɗin. In baka amsa ba, ku rinka samun abokan karatu. Shi ɗalibin ilimi ana buƙata ya zama yana da abokin karatu da za su rinka yin muzakara a junansu. Kar ka dogara da kanka kai kaɗai. To ko da a wajen muzakara ɗin, idan kuka zauna ku biyu ku uku, sai ku rinka tattauna su. An gane da kyau ko? In an karanto, wani ba da amsa, sai ya bayar. Sai a ƙara karanto wata, wani ba da amsa. An gane? Sai ka ga haka an ƙara faɗaɗawa, an ƙara faɗa tunani. Wannan yana da kyau. Ɗalibin ilimi ba a so a ce shi kaɗai zai ringa yin bita. To wannan zai taimaka, tunda ba mu da yanayi da lokacin da za mu kuma samu mu ce kurin in mun zo mu rinka amsa waɗannan abubuwan. Akwai yanayi na zamani, mu yi karatun sai ya zama ya fi mu zauna mu rinka ba da amsoshin. An kiyaye da kyau ko? Amma bari mu fassara su. Malam ya ce ihtabir, ihtabir fahamaka, wai ka jarraba fahimtarka, ka jarraba tunaninka. Yana da kyau a ringa dan jarraba tunani, a rinka jarraba ƙwaƙwalwa, ba a ƙyale ta ta rinka daskarewa ba. Fi ma yali, dangane da abin da zai zo ɗin nan, mustawiyani, akwai mustawiya guda biyu, matsayi guda biyu ko darajoji guda biyu, min al'as'ila, na tambayoyi. Ita kanta tambayoyin ai ta daraja daraja ce. Haula la mawdu'i, wanda za a yi su akan wannan mawdu'i da muka yi, wannan karatu da muka yi na at-tafakkur. As'ilatun, tambayoyi na farko, hululuha mubashara, warware ta, ba da amsarta na kai tsaye ne, ba wani wahala. Wahiya as'ilatul mustawa al-ula, ita ake cewa wato tambayoyin daraja ta farko. Wa as'ilatun, akwai kuma tambayoyi tahtaju, da take da buƙatuwa, ila bahthin, wannan sai kai bincike, wa ta'ammulin, sai ka lura sosai, sai kai amfani da zurfin tunaninka, sannan zaka iya ba da amsar su. Wahiya as'ilatul mustawa thani, ita ake cewa as'ila, tambayoyi na daraja ta biyu. Irin wannan tambayoyi akasari an fi su a jami'a. Su tambayoyi na farko kai tsaye a irin firamare, a irin sakandare jama'a ake yin su. Shine mustawa da yake nufi. Kalmar mustawa daraja daraja ne. Tambayoyi na ainihin mustawa sani, in ka ce za ka yi wa ɗan sakandare ba zai ci ba. In ka ce za ka yi wa balantana ɗan firamare, da Allah ana ganewa. Amma irin tambayoyi na mustawa al'as'ilat sani kai tsaye jami'a ne. Jami'a kai tsaye dan jami'a, an gane, lecturer ba zai zo ya ma tambaya akan mustawa ta farko ba, ya ce uzkur ta'rif at-Tahir ibn Ashir rahimahullahu litafakkur, ba zai ba, ba zai ma irin wannan tambayar ba. An gane ko? Ambata mana tarifin da at-Tahir ibn Ashir, babban malami at-Tahir ibn Ashir, yayi wa tafakkur. Karatunmu na farko kenan da muke bayani akan tafakkuri, ma'anarsa a yaren Larabci da ma'anarsa a shari'a. Ya kawo mana maganganu na malamai, tafsiri nasa daban-daban, ma'anoni daban-daban. Kawo mana tarifin da Ɗahir ibn Ashir yayi. Wannan tambaya ce irin ta dan firamare, irin ta dan sakandare. Ma hukumar tafakkur, me hukuncin tafakkuri? Ma dalili, tare da dalili. Tambaya ce ta dan sakandare. Littafakkuri, kaga tunani, Mujalatun yana da gurare arba'atun guda huɗu da ake yi. Uzkura, kawo su. Majalit tafakir, ba a ce kawai a ko'ina kake yin tunani a kai ba, ba kowane abu a rayuwa ake mai bakwai da ƙasai bakwai da shauran irin wannan, su ne majalatin da ake yi. Uzkur amraini, kawo mana al'amura guda biyu, min al'umurin mu'inati, daga al'amuran da suke taimakawa ala tafakkur, akan tunani. Duk amsoshinsu akwai a littafin nan. Ku ɗauko tambayoyin kai tsaye, sai ku rinka buɗawa, sai ku rinka gani. In ma ba za ku kawo su da ka ba, ai kaga amsoshinsu, kaga amsoshinsu. Littafakkur ta biyar kenan. Tunani yana da fawaidu, fa'idodi, wa samaratun. Fawaidu ba a yi mata ne, an gane, rufa ɗaya za ka yi. Wa samaratun sai ka yi mata tanwini, saboda fawaidu ba ya ɗaukar tanwini. Wa samaratun yana da fa'idodi, an gane ko, muta'addidatun, masu yawa. Famahiya duk mun kawo malam, yana da fa'idodi masu yawan gaske, kawo su, shine famahiya. Ta shida, uzkur suwaran, kawo mana nau'o'i wana mazija da misalai, an gane, min halin salafi salih, na halaye, an gane, na magabatanmu managarta, wanda suke magabata, ma'a tafakkuri, dangane da tunani. Ina jin su ne karatunmu na ƙarshe ƙarshe ma da muka kawo, su ne karatunmu na ƙarshe ƙarshe, an gane, yadda magabatanmu suke yin tunani. Limaza, ta bakwai kenan, saboda me addadallahu li ibadihi, Allah ya irge wa bayinsa, anwa a makhluqatihi, nau'o'i nau'o'i na halittunsa, fi samawati wal ardi, a sammai bakwai da ƙasai bakwai. Duk wannan tambayoyi malam waraware ne, an gane, kuma duk amsoshinsu akwai a littafin. Wannan ita ce mustawal ula da ya ce kai tsaye wannan, an gane, akwai amsoshinsu a littafin nan. Akwai al'asailatul mustawa Thani, tambayoyi na ɓangaren daraja ta biyu, ita kuma al-istinbatiyya, shine irin jaraba da na gaya ma ake yi a jami'a. Ta wannan sai dai kai istinbadi, kai da kanka ba za ka iya samun amsar wannan tambayoyi ba kai tsaye a cikin littafin, amma idan ka fahimci karatun littafin za ka iya ba da amsa. In ka fahimci darasin za ka iya ba da amsa. Shi ake nufi, wato shi ake nufi da mai cewa istinbadiyya. Tambaya ta farko, ma dawabi tafakkur al-mahmud, menene ka'idodi da aka ɗora wa tunanin da ake yabo? Shi ma akwai ɗan amsoshinsa a cikin littafin, ko wasu ƙa'idodi da aka sanya da an ga wannan ƙa'idodin, in an ɗora su za a ce wannan tafakkurin naka mahamudi ne, abin irin wanda ake ƙauna ne, irin wanda ake so ne. Akwai kuma ainihin wato tafakkurul mazmuma, aiko akwai tunani wanda ba a so. To can meye ka'idodin da za a iya ganewa a ce ai wannan da an ga wannan tunani za a ce wannan tunani wanda ake so ne, wannan ko tunani wanda ba a so ne? Tambaya ta biyu, sharhil ibarata taliyata, i sharhin, an gane, wannan ibara, an gane, wannan dan jimlar da za ta zo mai zuwa, da aka ce man Arafa haqiqata nafsihi, wanda ya san haƙiƙar kansa, faqad Arafa azamata rabbih, haƙiƙa zai san ko ya san girman ubangijinsa. Sharhi za ka yi, kaga larabcin ka za ka kawo mana, babu wannan bayanin a cikin littafin, sai yasa ake ce mata istinbatiyya. Kaifa yakunu tafakkur sababan, yaya tunani zai iya zama sababi ne li ziyadatil imani, na ƙaruwar imani? Inda ka fahimci karatun za ka yi ba da amsa. Hal hunaka talazumun, shin akwai lazamtuwa baina tafakkur wal ibada? Akwai shi, wannan mun yi shi ma, akwai shi malam, wannan karatun mun yi shi ma. Shin akwai talazumi, wai akwai alaka, an gane, ta dindindin da za ta zamo tsakanin tafakkur da ibada? Ƙwarai akwai. Dan ba ce kawai kai ta tunani a rayuwa ba, ba kuma ce kawai kai ta ibada a rayuwa ba. Cewa kai ka yi ibada kai tunani, ka yi tunani kai ibada. Mun yi wannan karatun, shine yadda aka ce annabi in ya tashi tsakar dare ko kafin ya tashi ya qiyamul laili yana yin tunani. Shine yakan ja wannan ayar inna fi khalqis samawati wal ardi, bayan ya goge ko kuwa bayan ya goge bacci daga idansa, ko a nan wajen ɗan ƙanƙanin lokaci yake ɗauka yayi tunani, sannan ya tashi ya ibada. Shi ne ma'ana akwai talazumin. To idan ka ce na'am akwai talazumin, sai ka ɗan yi bayani ai.
Ba kawai cewa za ka yi na'am, an gane ko, baina tafakkur wal ibada hunaka talazamun, sai ka ce a li'annana wajadana, an gane, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya, sai ka yi wannan bayanin, an gane? To shine ma'ana. Yawwa, duk sai ka dan, sannan sai ka faɗi yayi ya ja wannan aya, to shine ma'ana. Uzkur kitabaini, kawo littattafai ƙwaya biyar rak, min kutubi, daga littattafai, allati ihtammat, wanda suka himmantu, bi mawdu'i tafakkur, da wannan mawdu'i namu na tafakkuri. Kaga nan littafin ai babu, bai kawo mana ba, amma wataƙila in ka duba ƙarshen littafin ya kawo maraji. To maraji'in nan wataƙila za ka iya gani, sai ka ɗan yi satar fage, ina fata an gane, ka ba da amsa. A ƙarshen littafin wataƙila zai kama maraji, wataƙila ya kawo, wataƙila kuma bai kawo ba. In ya kawo maraji a cikin su, wataƙila ka ga wani littafi, an gane, da iri irin to irin waɗannan littattafan da ka san suna tattaunawa akan tafakkuri, an gane, kawo mana bi daga ciki. Akwai littattafai da dama, amma kawo biyu kawai aka baka. A ga wannan ya gaje ka yi bincike dan babu a littafin, amma na ce maka wataƙila ƙarshe akwai. Mallu umurul lati tu'inu al-abda, wani al'amara ne suke taimakawa bawa ala tafakkur, akan ya rinka yin tunani, ghaira ma zukira, amma fa banda wanda muka ambata zaka kawo. Kai da kanka kai ma zaka yi nazari ko a karatattakanka da kai na waɗancan littattafai, tunda ai yanzu shi duk darasin da aka baka yana da kyau ka samu littafi kai a karan kanka ka rinka duba wani littafi ne, ko da bai yi shi akan tunani ba, amma a cikin littafin ba mamaki akwai darasi, akwai mawdu'i na shi kansa a tafakkur din. Ai haka ake yi. Yau aka koya ma karatu, kakka dogara da wannan karatun, faɗaɗa karatunka, samu littattafai, an gane, ko wani littafin da shi kansa ya yi magana akan tafakkurin ne, ko kuma a littattafan da ka san suna da alaƙa da wannan tafakkurin. Na fata an gane. Kamar yanzu misali akwai a amalul qulub na littattafai da yawa. Ina da yawa, ka je kuma laburi ka ƙara bincike a nan, sai ka ga wanda malamin nan bai kawo ba. Kamar yanzu, kamar da na gaya muku, a amalul qulub ɗin nan ba shi kaɗai ne malamin ne ya taɓa yi ba. Ni kaina ina da kala aƙalla uku wanda sunayensu a amalul qulubi. Akwai a amalul qalbiyya, ina da wani littafi sunansa kenan. Akwai mai suna Ibadatul Qalbiyya. Duk wani littafai da a ciki da wahala, tunda ita tafakkur ai ibada ce ta zuciya ko, to da wahala baka je sun tattauna ma wannan ba. To a nan shi kuma sai ya ƙara kawo wasu wanda watakila wannan bai kawo ba. To irin sai sa ka ji ya ce ma nan istinbatiya ne, ba kai tsaye za ka ga amsar sa a littafin ba. Dole ya ka dan zabara, tambayoyi ne da irin na jami'a, assignment ne ake bayarwa irin na jami'a. Dan Allah kuna ganewa? Mun gama da wannan karatu, Ubangiji ya sa mana albarka a ciki. Allah ka datar da mu da aiwatar da wannan ibada, domin idan aka karatu to aiwatarwa kuma shine. Ina fata an gane, ba wai an yi karatu ba ka je ka damfare, a'a, ka rinka bita kuma ka rinka ƙoƙarin aiwatarwa. Allah ka datar da mu. Za mu shiga ibada ta uku, shine attaqwa, tsoron Allah. Ibada ta uku attaqwa, muka fasara da Hausa tsoron Allah. Muqaddimatun, ga muqaddima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati ya sallama, ala ashrafil anbiya'i wal mursalina, ga wanda shine wanda ya fi daraja da ɗaukaka a cikin annabawa, an gane, da mursalai. Nabiyina shine annabinmu Muhammadin, annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Amma ba'du, bayan wanga ya gabata, fa sanata haddasu, za mu tattauna ma fi hadhal kutayyib sadisi, a wannan littafi na shida. Amma nan kutayyibi tasgiri ne, tawalu'u ne, wai a wannan dan kankanin littafi, an gane. Idan in ka ce alkitabu da Larabci da kutayyibu da Larabci, kamar ka ce haza kitabun wa haza kutayyibu. To Allah da littafin wannan babba, wannan ƙarami a hajamu, an gane, ma'ana a girma, wannan za mu gan shi ƙato, wannan za mu gan shi ƙarami. Balarabe yana yin haka don ya nuna ma wannan ƙarami ne, wannan babba ne, shine tasgirin. A nan tawalu yake ma. Ai littafin da zai tattauna ma akan takawa ya fi ƙarfin a ce makarami.
Ko ba haka ba ne? Tawalu ne kawai malam, ƙasƙantar da kai ne. Littafin da zai tattauna, an gane, akan tsoron Allah, laccar da za a yi ta akan tsoron Allah, littafin da ka ɗauko shi kan tsoron Allah ya fi ƙarfin a ce makarami. To tawalu ne irin wanda daman bayan Allah haka suke, ba sa girmama abubuwansu da kansu, su rinka koɗa kansu, sai dai Allah ya yabe su ya koɗa su.
Da akwai tambayar ne da sai kuma mai rubutu ya zo da ita.
To shi kenan.
Da ake zancen
Eh, ake zancen me?
Sanin Allah da tsoron Allah zai sa ka tunani.
Ban ji ba.
Akan darasin da muka yi na baya. Tsoron Allah, sanin Allah, zai sa ka
Shi zai sa ka yi, tunda ai Allah ne umarce ka ma ka yi. To in baka da imanin, baka da tsoron Allah, ai ba za ka yi tunanin ba. An gane? Yawwa. Malam ya ce za mu tattauna a wannan littafi an manzilatin taqwa, me matsayin taqwa, me matsayin tsoron Allah. Wa zalika, duk wannan zai faru dimna silsilata a'malul qulubi, a cikin wannan ainihin littafi da ake kiransa silsilata a'malul qulubi, allati yassara Allahu li ilqa'aha, wanda Allah ya hore min ainihin ba da wannan lacca fi dauratin ilmiya. Daura aka rinka yi ta ilimi. Ai na gaya muku yadda ya rinka ba da wannan karatu, ba daura ce. In an ce daura shine a tsara wani lokaci da za a ce za a yi sati kullum sai an haɗa yi, shi ake cewa daura. Hakan ana samun karatu mai yawa. Mu yanzu ba ma yi, an gane? Sai a ware a ce duk Asabar da Lahadi ma misali, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 2, an gane, za a rinka ba da daura akan kawai takawa. To dole sai ga sati 2 an haɗa, shine ma'anar daura, an gane? Kamar yadda inda muka santa malaman Saudiya ko suna zuwa har yanzu ma sun zo, ko wannan shekarar sun zo, sai dai yanzu kawai inda suke zuwa jami'a suka je, an gane? Wannan karan jami'a suka je, department na Arabic, department na Islamic Studies, nan suka je suka gayyaci malamai na sakandare ɗai ɗai ɗai, an gane? Aka yi ta ko sati 2 ba ya da gamawa, an gane? Suna zuwa yanzu, an gane? Sun je sun yi kwanan masu zuwa yi. Wa sharakani fi idadiha, wanda suka kuma yi tarayya da ni a wajen hada wannan laccar, dan ba ni kadai na tsaya ne wannan daurar ba, akwai alfariqul ilimi, wata ƙungiya, an gane, wani gurbi na ilimi da ake ce mara Majmu'atu Zad, sunan gurbi din kenan. Wa ha huwa al-yawma, yau ga rana ta yi, ya sa'ali ikhrajaha, an samu damar fito da wannan ainihin lacca ko wannan daura ala hay'ati madatin manshura, a hay'a karatu, an gane, da za a yada ta. Amma asalan daura ce zo ya ba da ita, ai kun gane, a zo a ba da wata samina, ina fata an gane, a ba da wata lacca, abin da yake kenan. To da aka gama sai aka ba da shawara, to a tsara ta kuma ta zama littafi, ta zama mada, ta zama littafi. To shine yayi ta littafi, shine ya jero su a nan ma da yake ta kawo mana. Malam ya ce attaqwa, kaga taqwa, tsoron Allah, khairu zadin, an gane, ita ce fiyayyen guzuri liddar lahira da zaka tafi lahira, ita ce fiyayyen guzurin tafiya lahira. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa tazawwadu, ku ringa neman guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Allah da bakin sa yake gaya mana, ya ce fiyayyen guzuri tsoron Allah. Da ya ce mu nemi guzuri, wani zai ɗauka guzuri na abinci, guzuri na kuɗi, guzuri na menene, an gane? Allah ya ce a fiyayyen guzuri tsoron Allah shi nake nufi. Kuma wattaquni, gashi nan ku ji tsoro nan ji Allah, ya ulil albabi, ya mabota hankali. Haka masu hankali ake kira mala, ku ji tsoron Allah. Duk mai hankali shi yake da tsoron Allah, an gane? Wanda bai da hankali ba zai tsoron Allah ba. Wattaqawa, mala ya ce kaga tsoron Allah mizan tafaduli, shine ma'auni na fifiko bainan nasu, tsakanin mutane a wajen Allah. Ma'aunin da ake gane wane ya fi wane daraja a wajen Allah da takawa ne. Dan qala tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa inna akramakum inda Allah, wanda ya fi ku ɗaukaka da daraja a wajen Allah, ataqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Inna Allah alimun, hakika Allah masani ne, khabirun, mai ba da labari ne. Daga shine mizani. Baka da ikon ka ce wani ya fi wani daraja a wajen Allah sai da tsoron Allah kawai. In aka samu iya wannan ya fi wannan tsoron Allah, sai ka iya faɗa kai tsaye wani ya fi wani daraja. Shine mizani, shine ma'auni. Wattaqawa, malai ya ce kaga tsoron Allah manba'ul fada'ili, shine mabubbugar duk wata falala. Wa mustawdi'u shama'ili, kaga tsoron Allah ita ce ma'ajiyar duk wata ɗabi'a kyakkyawa.
Dai mutum yana takawa, to duk wata falala kuwa to za a rinka jero ta a kansa, a ce yana da daraja kaza, yana da daraja kaza, yana saboda takawa ce mabubbugarta. Takawa ita ce ma'ajiyar duk wata ɗabi'a kyakkyawa. Da an cewa yana tsoron Allah, to za a jero yana da kaza na alkhairi, yana da kaza, yana da ɗabi'a kaza kyakkyawa, yana da ɗabi'a kaza kyakkyawa. Amma in ba takawa, duk wata ɗabi'a kyakkyawa da za ta biyo baya ƙarya ne, da wahala a same ta. Farrahamatu, kaji ba, tausayi, wal wafa'u, cika alƙawari, wasidiqu, gaskiya, wala adalu, adalci, wal wara'u, tsoron Allah, ko ka ce taka tsantsan, dan shine nan bambanci, tsantseni, gudun haramun, shikenan shine da Hausa na fasara ma gudun haramun, wala bazalu, an gane, bayarwa, wal ada'un, kyauta, kulluha, duk waɗannan min samaratiha, ɗabi'o'i ne da ake samun su sakamakon takawa, wanda duk bashi da takawa ba za a same da waɗannan ɗabi'o'in ba. In kaga tausayi ga mutum, in kaga mutum yana da cika alƙawari, in kaga mutum yana da gaskiya, in kaga mutum yana da adalci, in kaga mutum yana gudun haramun, in kaga mutum akwai ainihin bayarwa, akwai miƙawa, akwai alheri, akwai kyauta, alama ce ta yana da tsoron Allah. Duk min samaratiha, Allah ka ba mu.
ما الفرق والبذل والعطاء؟
Ai shine na ce ma yanzu ne ma da na tashi na ce ma miƙawa, bayarwa, an gane, kawai dai yawan miƙawa shine bazal, dan bazal ya linka a dawo, ina fata an gane, yawan miƙawa, yawan miƙawa malam, hannunsa ba irin mai hannun jarirai ba ne malam, akwai miƙawa, akwai miƙawa, shine bazal, an gane, eh, a da'u kyauta, shikenan, haka zaka fassara malam, an gane. Kaga wancan haƙƙin Allah yana bayarwa, an gane, sannan abin da aka ce na taɗawu'i ne, irin sadaka ta taɗawu'i ne, yanzu wani in ban da haƙƙin Allah ba abin da yake bayarwa, an gane ko, eh, kawai shi ya gama. To abin da haƙƙin Allah kuma akwai shi da bazal, bazal, bazal. Duk wannan in ka gansu min samaratiha, kulluha min samarati, alama ce na tsoron Allah. Wa hiya al-anisu fil wahsha, kaga tsoron Allah ɗin nan malam ita ce mai ɗebe kewa yayin da baka ainihin wato kake kai kadai, yayin da ka kadai ta kai kadai, babu abin da zai ɗebe ma kewa sai tsoron Allah. Wal munjiyatu, kaga tsoron Allah ita ce mai tseratarwa min halakatin, daga halaka. Nan ba wata shimfiɗa ce, dan an ce mukaddima shine kaɗan tattauna wasu abubuwa da suka shafi mawdu'in, an gane, eh, kamar yadda an zo khatima ma ai akan rufe da ɗan wani conclusion, ɗan wasu abubuwa da aka tattauna, shine ma'ana. Wali ajali sharafiha, malam ya ce wa fadliha, kai dan ɗaukakar takawa ne, dan falalar takawa ne. Faqad amara Allah, Allah madaukakin sarki ya umarce mu ma bi ta'awuni, da mu rinka taimakawa junanmu, min ajaliha, saboda tsoron Allah. Taimakawa dan wanka akan yaba Allah, akan yi tsoron Allah, ku rinka yi, inji Allah. Faqala subhanahu, Allah ya ce wa ta'awunu alal birri wat taqwa, da aikin alkhairi, da abin da yake na tsoron Allah ne, ku rinka yin mitin, ku rinka haɗuwa, kuna ainihin taimakawa junanku yadda za ku biyayya ga Allah. Kamar yadda za ga yanzu mukan zauna mu tattauna ya za mu gyara masallacin nan, albirru ne, ka gane, da Allah ya za mu tallafi marayun unguwanmu, albirru ne. Kai kaɗai ba za ka iya ba, an gane, amma kuka haɗu, wannan ya ba da 1,000, wannan ya ba da 2,000, wannan ya ba da 3,000, 100,000, sai ka ga an ɗauki maraya biyar, an ɗau nauyin karatunsu, an ɗau nauyin kuɗin taransa a kullum. Rashin kuɗin tara, an gane ko, rashin uniform, rashin abin da shi sa kullum suke garari a hanya, ba sa zuwa makaranta. Mutum ɗaya ba zai iya ba. Alal birri ne, biyayya ce ga Allah. Ala taqwa ce. Me ala taqwa? Kun tattaru, kun haɗu, ya zame maganin 'yan dabar unguwanmu? Taqwa ce. Ya za mu jawo hankalinsu, mu tattaro su, duk ma mu gayyato su, duk kun ɗan daba na unguwan nan a tattaro su, ga malaman unguwarku, ga dattijan unguwarku, ga masu kuɗin unguwarku, ko ba haka ba ne ko? A tattaru ku zo, me yake damun ku ne?
Waɗannan su yi musu wa'azi, malamai kenan, ko ba haka bane? Masu kuɗi su tashi, su kuma su ce, to me kuke da buƙata? Duk zamu ba ku ka sana'ar yi, an gane, da aikin yi, an gane. Dattijan unguwa su tashi su yi musu wa'azi, su yi musu nasiha da shauransu. Duk a ce to kai, ga abin da muke so, ga abin da muke so, don Allah duk ku daina wannan abubuwan. A ɗauke su, wannan a kai shi kamfani kaza, wannan a je a nemo ma aiki a waje kaza. Ala taqawa ne, sun daina saban nan, an taimaka musu, sun daina sabo. Allah ne ya umarce mu da mu rinka yin haka, sai duniya ta kyau. Li'annaha, domin kaga ita taqawa, almusala, ita ce take sadarwa, limaradatillahi ta'ala, ita take sadar da mutum zuwa yardar Allah. Tun mutumin da ba shi da takawa ba zai samu tsoron Allah ba, zai samu yardar Allah ba. Ita wani tafarki ce, wata gada ce, an gane ko, da take kai ka zuwa samun yardar Allah. Fama taqawa, sai malamin ce, to me ma'anar taqawa a yaren Larabci? Me ma'anar taqawa a shar'ance? Wa kaifa tuhassalu fi qulubina? Yaya taqawa za ta samu shiga zuciyarmu? Yaya taqawa za ta tabbata a cikin zuciyarmu? Wama samaratuha? Meye fa'idodin taqawa? Wama darajatuha? Menene daraja daraja na taqawa? Tunda an ce lalle wani yana fin wani tsoron Allah, ko? To meye darajojinta? Wama al asbabul mu'inatu alaiha? Menene sababan da za su taimaka ma, an gane, ka rinka jin tsoron Allah? Wal jawabu, amsoshin wannan tambayoyi, malam, ji malam, an gane, tajiduhu, zaka same shi masduran, duk na rubuce, a rubuce, fi sanaya hadhal kutubi ko kutayyibi, a cikin wannan littafi nawa, tsakiyar tsatsakin wannan littafi, a cikin wannan littafi nawa, anan zaka samu amsoshin tambayoyin nan da yayi guda biyar akalla. Mattaqawa, wa kaifa tuhassalu fi qulubina, wa ma samaratuha, wa ma darajatuha, wa mal asbabul mu'inatu alaiha. Tambayoyin nan guda biyar suna da muhimmanci, duk na ba da amsar su, duk zaka samu amsar su a cikin littafin nan. Wa nas'alullah, mu dai muna roƙon Ubangiji ne subhanahu wataala an yi wafiqana, ya ba mu gamdakatar, ya ba mu dacewa, li bayanin zalika, bayanin hakan. Innahu waliyyu zalika, domin shine majibincin yin wannan harkar. Wal qadiru alaihi, Allah mai iko ne akan ya ba mu dama, ya hore mana yadda za mu yi wannan bayani filla filla. Tarifut taqwa ya fara ɗauka abu na farko. Ga amsar tambaya ta farko, mattaqawa, me yake nufi da tsoron Allah? Shine ta'rifut taqwa, tarifin tsoron Allah. At-taqwa lughatan, da mun na ga ma taqwa a yaren Larabci, in Balarabe ya ce ma attaqwa, me yake nufi? Asalut taqwa, asalin taqwa fil lugha, a yaren Larabci, qillatul kalami, ƙarancin zance, shine asali malam. Asalin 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 kalmar taqwa a yaren Larabci, ƙarancin zance. Wa minhu qawluhum, shine Larabawa suke cewa il at'amna attaqiyu muljamun, attaqiyu muljamun. Ce taqi, me taqi? Muljamun, wanda aka samu me takunkumi. Ashe kaga shine asalin taqwa. Wai duk wanda zaka same shi taqi su a wajen su, ba fa a sharance ba, shine wanda baya magana. A wajen Larabawa attaqi wanda ya rufe bakinsa baya magana. Ai ma'ana bayan ba baya magana gaba ɗaya ba ne, a'a, ina da qillatul kalami, ce ha za ta qiyun, baya surutu. A wajen Balarabe idan ya ce a'a ai ha za ta qiyun, ba yana nufin mai tsoron Allah ba a wajen mu, yana nufin wanda baya yawan magana, baya yawan surutu. Ka san da ni ma haka nake ina yaro, ba da surutu. Ai baka san sanda nake yaro ba. Wata qawal muradatu huna, dan haka takawar da ake nufi a nan ma'khuzatun min al-ittiqa'i, kuna ji an ɗauko ta ne daga ittiqa'u, shine masdari kuma. Wa huwa, me ma'anar al-ittiqa'u? Ja'aluka hajizan bainaka wa baina ma takrahu, da abin da zai tsare ka tsakaninka da abin da kake ki, shi ake cewa al-ittiqa'u. Wani abu da zai tsare ka, ya kare ka ga wani abu da kake kinsa, kamar yanzu lema, in ka sa ta akan ka za ta tsare ka gaba da rana da ruwa, ko sai a ce mata al-ittiqa'u.
Dan ta tsare ka abin da kake ki. Ina fata an gane. Takalmi wannan idan ka sa zai tsare ka ga barin farfashewar kafa, ka je ka taka kaya ko ka taka maramare masu me farfasa kafa, takalmin nan sai ya ce ma al-ittiqa'u. Dan Allah kuna ganewa? Duk wani abu da zai a fa larabci ake gaya ma, a larabce duk wani abu da zai tsare ka daga abin da kake ki sunansa al-ittiqa'u. Kamar misalin nan da nema, na fata an gane, kai gidan nan naka, katangan nan, rufin nan da muka yi, mala yana tsare mu gaban ruwa ya zuba, rana, an gane, sanyi ya takura mana, ya zama wannan rufin sai mu ce ma al-ittiqa'u. Shine rigan nan tana tsare ka gabarin wani sanyi ko wani abu da zai zo ya sa kura, sunanta al-ittiqa'u. An gane, domin ja'aluka hajizan, duk wani abu da zai zama ya tsare ka bainaka wa baina ma takrahu. An Allah kuna ganewa? Tsakaninka da tsakanin abin da kake ki, ai kana kin rana, kana kin sanyi, shi ake cewa al-ittiqa'u. Kuna gane karatun da kau? Ta shiga, dan za ta tsare ka gabarin zafi yanzu da muke fama da shi, ko menene, amma fa a larabci. Wa taqwa, idan an ce taqwa a larabci, hiya al-ismu, suna ne, min ittiqa, daga ittiqa ne, shine kuma fi'ilin. Wala masdaru, masdarin al-ittiqa'u. Wannan duk sai ka koma karatun nahu da ake muku, kuma sai ka tafi sarfu ma, dan ba a nahu ake sanin wannan ba, sai an tafi wajen inda ake yin ainihin yanyana da kanikancin larabci. An gane bakanike, an gane kanikanci ko? Yanzu bakanike zai wargaje mota, amma wannan ya san aina zai soka shi, ya san inda ya haɗa ta, tattara ta. To shi ma sarfu shi yake ma kanikancin larabci, ya ce ma in an ce attaqawa to suna kenan, in an ce ittiqa to fi'ilin kenan, aikin kenan, in an ce al-ittiqa'u asalin kalmar kenan, sai ka ce ittaqa yattaqi, sai ka ce ittiqa'an, ittaqi. Ittaqa ya ji tsoron Allah, yattaqi yana jin tsoro, ittaqi ka ji tsoro, ittiqa'an masdari kenan, sai ka ce tsoro ko kuma tsari din, tunda muna magana ne akan asalin kalma din. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Sai da na Umar yana cewa manittaka, jiya muka yi karatun nan, manittaka kaga fi'ili ne, ihtafa duk wanda yake jin tsoro, inda kana jin tsoron Allah to ihtafa zai buya amma zai saba. In kaga mutum ya fito kuru-kuru yana yin sabo, ba shi da tsoron Allah. Duk wanda ya buya, alama akwai ittiqa a tare da shi. Wa man ihtafa, duk kuma wanda ya buya, inda ya buya din, to faqad taqa, za mu ce lallai akwai taqawa a tare da shi. An gane da kyau ko? Wa man ittaqa, wanda kuma duk yayi takawa ya ji tsoron Allah, faqad wuqiya, to ba shi ba masifu, ba shi ba bala'i na duniya da na lahira. Ina fata an gane. To ai ko tsoro, in dai kana da tsoro ma a yanzu haka za mu ga kawo gudu ko? In an ce ga yan sanda nan sun taho, in an ce ga menene, ai baka fito kuru-kuru ba ko? Za ka yi me? Ihtafa ko? Za ka buya. To an ka buya ko ai ka gudu, ka kuɓuta daga sharrin yan daba nan da suka rara ko a guje ko da aka ce ga sojoji nan ko ga yan daba nan, ko ba haka ba ne? To haka tsoron Allah ma, za ga mutum yana taka tsantsan, yana gudu, yana buya, ba zai yadda ya ringa ya fili ba, yana to alamar ko yana shayin Allah kenan. Wannan fa a larabce kenan, mun gama ma da larabci. In an tambaye ka me ma'anar takawa a yaren larabci, gashi a taƙaice ya gama ma. Wa amma ma'anar shar'iyyu, to ga ma'ana ta shari'a nan kuma. Me ma'anar attaqawa a shar'ance, a wajen Allah, a wajen annabin Allah, a shar'ance? Faqad zakara ulama, haƙiƙa malamai sun ambata, fi ta'rifiha, a wajen ta'rifin taqawa, iddata ibaratin, sun kawo ma'anoni masu yawa. Famin zalika, ga kaɗan daga ciki. Qala Shehul Islam Ibn Taymiyata, babban malami Shehul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ya ce, attaqwa, abin da ake nufi da taqwa, fi'lu ma amara Allah bihi, aikata abin da Allah ya umarni da shi, wa tarku ma naha Allah anhu, da barin abin da Allah ya hana. Gashi can ya ce mana a Majmu'ul Fatawa ya ɗauko sifili wajen 30 ce, a sifili na uku ya ɗauko. Kana buƙatar ilimi, ilimi malam malam, an tattake karatu a cikin takawa a cikin Majmu'ul Fatawa, an tattake karatu a wannan littafin.
Malam, eh, aje a duba shi sosai, za a karu. Wa qala Ibn al-Qayyim, dalibin Shaykhul Islam ne Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim ya ce wa amma taqwa, kaga ma'anar taqwa, fa haqiqatuha, haqiqata, haqiqar ma'anar taqwa, ala amalu bi da'atillahi, aiki aiwatar da biyayyar Allah, imanan, ka rinka yin sa dan Allah, wa ihtisaban, dan neman ladan Allah, amran, zartar da umarni, wa nahayan, da hanuwa daga abin da Allah ya ce kar ka yi. Fa yaf'alu, ga fasarar nan, sai ya aikata ma amara Allah bihi, abin da Allah ya umarce shi ya aikata, imanan, dan yin imani, bil amiri, da wanda ya umarce ka din. Fasara yake mana. Me isa kai abu kaza da Allah ya ce ayi? Saboda kai imani da shi wanda ya umarnin. Da ba kai imani da shi ba za ka yi ba. Yanzu kafirai da ba su imani da Allah ba, duk abin da aka faɗa jin mu suke ko ba sa yi. Muko da muka imani da Allah, yanzu da kaji Allah ya ce yi kaza, karkarwa kake ko ƙoƙari kake je kai. Dan me? Ka yi imani da wanda ya ce ka yi. Wata sadiqan, da gasgatawa, an gane, bi wa'adihi, da alƙawarin da ya ma. Me yasa kai sada zumunci? Saboda Allah ya ce sada zumunci akwai lada, ko yayi alƙawari duk wanda ya sada zumunci, Allah, an gane da kyau ko, Ubangiji zai mai man ahabba ko an yunsa lahu fi umrihi ko wa yubsa lahu fi rizqihi ko falyasil rahima. Ko kuma a'a, Allah ya ce wanda duk ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya sada zumunci. Wanda yake son, an gane ko, Allah Maɗaukakin sarki ya jinkirta masa shekaru ko, wanda yake son Allah ya fanta mamar, ya wada kamar, ya mabuɗi a rayuwa, ya mabuɗi a arziki, ya sada zumunci. Ba alƙawari ba ne? Ba alƙawari ne Allah ya yi ba? To gaskata wannan alƙawarin sai yasa sai ga yau ya tashi na ta sada zumunci, sai ga yau ya tashi na ta biyayya ga Allah. Waya taruku, sai ya bar ma Allahu anhu, abin da Allah ya hana shi, imanan billahi. Saboda me ya hanu? Saboda ya yi imani da wanda ya hana din. Waye ya hana? Allah. Ya yi imani da shi ne. Wa khawfan, kuma don tsoro, min wa'idihi, daga narko na abin da Allah ya alkawari na cewa idan ka saba, idan kai zina, idan kai luwaɗi, yana so ka wutar jahannama. To tsoron wannan narkon, an gane, na farko dai dan me, an gane, ya yi imani da wanda ya hana shi, sannan kuma yana tsoron abin nan da Allah ya ce idan ka aikata kaza to za ka ga kaza, zan ma kaza. Tsoron wannan abin, wannan fashi ake nufi da takawa gaba ɗaya malam. A shar'ance kaga in ka lura duk ina da alaka da abin da Shaykhul Islam ma ya faɗa, ko ba haka ba ne? Dan bambanci su, shi wannan ya ce imanin wata sadiqan, ko ba haka ba ne ko? Eh, in ka fi'lu ma amara Allah imanan wata sadiqan, wa tarki ma naha Allah imanan wata sadiqan. Me ma'anar imanin? Ka yi imani da wanda ya hana ka, ka yi imani da wanda ya umarce ka, an gane, kana kuma gizgatawa, ka gizgata, ka yadda abin nan da ya ce zai baka, zai baka. Kana tsoro, ka tabbatar narkon nan da ya ce zai yi, wallahi zai yi. To wannan shine ma'anar takawa.
Sai kun abu bai na kai na farko raja.
Gaskiya ne, haka ne. Kama qala Talq bin Habibin, kamar yadda Talq ma ya faɗa bin Habibin rahimahullah, ya ce idza waqa'atil fitnatu, idan fitina ta abku, fa dafi'uha, ku kashe wannan fitinar, bi taqwa, da tsoron Allah. Qalu, suka ce wa mattaqwa? To ai ma'ana ma na fitina a nan wajen saban Allah fa. Duk inda wani saban Allah ya bujuro kake tunanin za ka yi, to yi gaggawa ka kashe wannan fitinar da tsoron Allah. Ya suka ce da shi, to malam, wa mattaqawa, me ake nufi da taqawa? Qala, sai ya ce an ta'amala bidatillahi, ka aiwatar da biyayyar Allah, ala nurin min Allah, bisa haske daga wajen Allah. Shine ka je kai karatu fa, shine hasken, bisa haske daga wajen Allah, an gane, ai bisa koyarwar Allah da annabin Allah din. Tarju sawaballahi, kana wannan biyayya ne ga Allah dan fatan ladan Allah.
Wannan shine taqwa. Wa anta taruka ma'asiyatallahi, ka bar saban Allah, ala nurin min Allah, shi ma a bisa haske na Allah. Takhafu iqab Allah, kana mai tsoron aqubar Allah. Wa hadha, kaga wannan, ahsanu ma qila, inji Dalqu bin Habibin, shine mafi kyan abin da aka faɗa fi haddid taqwa, amanar taqwa. Idan ka lura, daidai yake da abin da Shehul Islam Ibn Qayyim ya faɗa. Dan shi ma Ibn Qayyim cewa yi imanan wata sadiqan, ko ba haka ba ne? Ko daidai yake da wannan. Kana mai imani da wanda ya umarce ka, kana mai gazgatawa da abin da ya ce zai baka, ai shine tarjusawa balla, ko ba haka ba ne? Can kuma kana mai ainihin tsoron abin da ya alkawari zai nannaga ma na azaba. To ai shine nan da ya ce wata khafu ko waya khafu ko takhafu iqab Allah. Idan ka lura, duk ma'anar kusan da ya ce. Wa qala Ibnu Rajab, Ibnu Rajab ya ce rahimahullah, asalut taqwa, asalin taqwa, an yaj'ala al-abdu, bawa ya sanya, bainahu wa baina ma yakhafuhu wiqayatan, to ya sanya wani abun tsari tsakaninsa da tsakanin abin da yake tsoro yake shayi. To in kana tsoron wani abu, kana shayin wani abu, ka ɗauko wani abu da zai kare ka daga wannan abun. Misalin da na bayar a baya, kana tsoron ruwa kada ya dake ka, za ka ɗau lema ko? Kana tsoron sanyi ko? Za ka sa rigar sanyi ko? Ko ba ka ba ne? Kana tsoron kada ruwa ya shigo ma gida, za ka zo ka rufi ko? To shi ma tsoron Allah shine haka, haka yake. Duk abin da kake tsoron, abin da kake tsoron sa ɗin nan, to sa wata katanga tsakaninka da abin nan da kake tsoro, ta qihi minhu, da za ta kare ka. Shine asalin takawa. To haka yake ko tsakaninka da Allah ma. Yanzu ba kana tsoron shiga wutar jahannama ba? Waye baya tsoron shiga wuta? Ba ko kowa yana yi ko? To me za ka sa? Sai ka sa shamaki ko? To aikata wani aiki da zai tsare ka gaban shiga wutar ku, shine ai. Bar abin da ka san zai ja kai kai ka wutar. Malam, ka lura, ai shine wannan abin da aka faɗa, shine asalin takawa. Duk abin da ka san kana shayinsa, to sha maganinsa, tsare kanka daga shi, kare kanka daga wannan abin. Kana tsoron shiga wutar jahannama? To yaya za a yi ka tsare kanka ga wurin shiga wutar jahannama? Kowa ya san amsar, kowa ya san amsar, ko ba haka ba ne ko? Eh, bi abin da Allah ya ce kai, bar abin da Allah ya ce ka bari, shikenan. Wa qala Ibnu Kathir, ga fa suna Ibnu Kasir ma ya faɗa rahimahullah, ya ce at-taqwa, kaga taqwa, ismun jami'un, kaga duk ma'ana ɗaya ce, wani suna ne dunkulalle, li fi'lin da'ati, na aikata duk wasu biyayya ga Allah, wa tarkil munkarati, da barin duk wani abu wanda yake mummuna ne Allah ya ce baya son a yi shi. Da Allah duk ba mana ɗaya bace, bambancin larabci ne, ko ba haka ba ne malam? Wa qala Abu Sa'ud, Abu Sa'ud rahimahullahu ya ce at-taqwa, kaga taqwa, kamalit tawaqi, shine cikar taka tsantsan da gudun amma ya durruhu, duk abin da ka san zai cutar da kai, fil akhirati, a lahira. Allah ku ji ba da Allah, Allah duk ma na ɗaya ce, larabcin ne yake bambanta, ko ba ka ba ne? Wa qala al Mubarakfuri, babban malamin Mubarakfuri wanda ya Tuhfatul Ahwazi, yawan littafi mai suna Ar-Rahiqul Maktum, tarihin annabi ne. Babban malami ne a Indiya mala, ba Indiya ne mala, babban malami. Ka san har yau har gobe, na fata an gane ko, ba wanda ya fi Indiyawa sanin ilimin hadisi. Har yanzu kambun ilimin hadisi yana wajen Indiyawa wallahi, duk duniya. Ka ji mala, wannan Laraba ne, wannan mutanen Indiya ne. Allah ya yassare musu ƙwaƙwalwa, an gane, kambun ilimin hadisi har yanzu yana ƙasar, har yanzu. Kamata ya ce yana Madina, ko ba haka ba ne? Kamata ya ce yana Madina, misali nake ma. Ba ruwan Allah mala. Duk waɗanda suka zage dantse, kuka zage dantse da biyayya ga Allah, Allah bai ce na dogara da wani ba, bai ce da su wani na dogara ba. An gane, addinin nan ba na Laraba ba ne kaɗai, a'a, an aiko shi ne ba Laraban addini ne. Mana annabin mu Balarabe ne, wanda suka yi ƙoƙarin yaɗa shi a duniya Larabawa ne, amma ba ce su kaɗai za su yi ba. Waɗanda yanzu kai ɗin nan da ba Balarabe ba, sai ka fa Balarabe biyayya ga Allah, ka je kana kusa da annabi, shi kuma yana wutar jahannama saboda bai ba Allah ba. Alma Mubarakfuri ɗin nan babban malami ne nake ga muku, shi ya Tuhfatul Ahwazi, ina fata an gane, sifili wajen 10 ce. Yace almuttaqi, kaga mai tsoron Allah ko mai tsoro, manya taruku shine wanda yake barin ma la ba'sa bihi, abin da a cikin wannan abun babu laifi, haufan mimma fihi ba'thun, dan tsoron kada ya afka cikin abin da yake da laifi. Kai abin da ma ba shi da laifi, ba laifi ba ne dan an yi, to yana taka tsantsan ya guji wannan abun, dan kada ya afka cikin abin da za a ce a sha, a sha, a sha, me yasa kai abu kaza, bai kamata ba, bai kamata ba. Wakila aka ce, kaji fa ya jero ma malamai wajen guda nawa: Ibnu Taymiyya, Ibnu Qayyim ko Talq bin Habibin ko Ibnu Rajabin, Ibnu Kasirin, Abu Saudi, Al-Mubarakfuri, kaga wajen mutum bakwai, malamai bakwai. To shine a ƙarshen littafin man zai tambayoyi, ba mamaki ya ce dan kawo mana tarifin taqwa a shar'ance irin waɗanda malamai suka faɗa ko kaga irin wannan abin da ake so kenan. Ga shehi wani ya ce kaza shi, amma fa duk in ka dunkule abin da suka faɗa wannan da abu ɗaya ne, duk abu ɗaya ne. An gane? Biyayya ga Allah, barin abin da Allah ya ce kada a aiwatar ko barin sabo, aiwatar da abin da Allah ya ce a yi, kawai shine. Wakila suka ce attaqawa, kaga taqawa hiya al-khawf min al-jalili, tsoron Ubangiji mai girma, shayinsa, wal amalu bit tanzili, yin aiki da Alqur'ani da Allah ya saukar, wal qana'ati bil qalili, da haƙuri, da yin haƙuri da wadatuwa da ƙanƙanin arzikin da Allah ya baka. Wallahi da wahala ka ci haramun. Zarmewa da tsallake da ɗage, kai ka ji daɗi ka fanta ma, shi yake afka mu cikin cin haramun. Amma wallahi ala qana'ati bil qalili, haka in dai kai qana'a da kankanin da abin da Allah ya baka, ba za ka ci haramun ba. Cin haramun kuma ka saba wa Allah, babu tsoron Allah. Wal isti'dadu li yawmir rahili, da kimtsi da tanadi dan ranar tafiya lahira kenan, mutuwa kenan. Malam, wannan kalor shi ma dai ya ɗau ma'anar waɗancan abubuwa ko kuwa? Domin me? Ala khawfu min al jalili, tsoron Ubangiji, tsoron babban sarki, tsoron Ubangiji mai girma. To in kuwa kana jin tsoron Ubangiji mai girma, malam, za ka yi sako kuwa? Zai wahala. Wala amalu bit tanzili, in an ce kai aiki da abin da Allah ya saukar, malam, kuwa za yi biyayya ga Allah ko za ba Allah ko? Wala qana'atu bil qalili, yadda da kankanin abin da Allah ya baka, to da wahala ka ci haramun. Dan wannan abin da Allah ya baka ya ishe ka, ya wadatar da kai. Wal isti'dad li yawmir rahil, wasu suka ce wannan shine taqwa. In ka lura ita ma, in kai tsaye kai nazari, duk ta nannage abin da waɗancan bayan Allah suka faɗa. Wasa ala Umar bin al-Khattabi Ubayy bin Ka'b. Umar dan Khattab ya tambayi Ubayy bin Ka'b, sahabin Annabi ne. Ubayy bin Ka'b shine wanda ya roki Allah, Allah ya jarrabe shi da zazzaɓi dan ya fi bin Allah. Har ya mutu zazzaɓi ne a jikinsa mai zafi, wanda in kai ne da yanzu ka mutu, saboda a sahu ba a yin sahu da shi a sahun sallah. Haka makaranta tarihinsa, a sahun sallah ba a sahu da shi, saboda in kai sahu da ya ji kamar jikinka zai ɗaye don tsananin zafin jiki. Amma ya ce, ya Ubangiji, kar ka kaddara min zazzaɓin nan ya hana ni binka. Don haka ga zazzaɓin a jikinsa, kullum zai je masallaci da shi za yi jami'i, zai yi biyayya ga Allah. Ce kada wannan, saboda me? Falala ta zazzaɓi da ya ji tana a ɗaga darajar mutum a wajen Allah, tana rugurguzo na zunubi malam, saboda bala'i ne, masifa ce. Kaga ita yanzu kinta muke, gudunta muke. Ka ɗan fara jin kanka ya fara yam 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 yam, an garzaya wajen asibiti a guje, nan da nan a sha magani. An gane, yanzu yanzu nan ba ni mai ƙarfi maganin da nan da nan zai sauka ya tafi, a samu nutsuwa. Dan yi haƙuri mana, sai gobe sai jibi ka je ka nemi maganin mamana ka samu kafara. An gane, jikinka ya laushi, jikin ka ya ɗan doku, nan da nan ka ji tsoron Allah ya dara zuciyarka. Ka ɗan wuni kana kuka, kana istighfari, ka fara wash wash wash. A ba za a yi ba, an garza ya asibiti a guje. To shi cewa yi Allah dawwaman min da zazzaɓin nan, amma kada ka kaddara ya hana ni biyayyarka. Shikenan, har ya mutu da wannan zazzaɓin, Ubayy bin Ka'ab. To kawo kuwa ba mamaki ba ne saukar da lam yakun allazina kafaru ko aka saukar, aka ce a karanta wa Ibnu Ubayy ita.
Allah haka ya saukar wa mala'ika Jibrilu, ya saukar da ita ga annabi, karanta wa Ubayya ita kuma ka ce ina gaida shi. Allah daga saman bakwai, daga can saman al'arshi Allah ya aiko a gaida Ubayya bin Ka'ab. Ba ka taba ji? A to shi ma ko ga darajar da ta jawo masa ko? Umar dan Khaddab ne ya tambayi Ubayy bin Ka'ab an taqwa, menene ma'anar taqwa ne? Fa qala, sai ya ce, hal akhadta yawman dariqan za shaukin? Ya tambayi shi ma sai na Umaru. Sai na Umaru, da Allah ka taba bin haya, ka taba bin wata hanya mai kaya? Qala na'am. Sai na Umar ya ce ƙwarai ma kuwa na taba bi. Ƙara sai Ubayy bin Ka'ab ya ce fama amilta fiha, da ka bi wannan hanyar ya kai, ya kai? Sai ya ce tashammartu, sai na tattare rigata ko na kwaye wando na ko izari na don kar kaya ta taba ka ko ka tsikaro ta. Wa hazzartu, to haka shine ma'anar takawa, na kuma taka tsantsan wajen tafiyar, shine hazzartu. Haka za ka yi inda ka gaba kayar sai ka ɗosa na ƙafarka can, sai ka kai ƙafarka za ka ɗosa na ya ka ji ashe ƙaya ce, wataƙila maka ɗan tagwai ka ɗage nan da nan. Da Allah za ka yi tafiya akan wannan hanyar kai tsaye cikin farin ciki, cikin nutsuwa, an gane, gaba gadi ta wancan daƙiƙin na fata an gane. Da Allah za ka bi wannan hanyar gaba gadi zai wahala ko? To shi ne tsoron Allah malam. Ƙala sai Ubayy bin Ka'ab ya ce to fa za ka taƙawa, wannan taka tsantsan da kai akan wannan hanyar ta ƙaya ita ake cewa taƙawa malam. Saboda haka yanzu ashe menene ma'anar taƙawa a nan a wannan misali da aka bayar? Ta kaɗaɗɗen ka rinka yi duk inda ka san Allah ya ce ai kaza yi, can inda za ka ɗausar ƙafarka kenan. Inda Allah ce kada a yi ba ka so, ƙayaccen kenan ko ɗage ƙafarka ko kada ka yi ko, shi ne ma'anar taƙawa malam. Karatun ya fita ko? Ƙala ibnul Mu'tazzi, wani babban sarki ne da aka yi kuma mawaƙi, mawaƙi ne kuma ya yi sarauta, yana daga cikin ina jin mutanen an gane da kyau ko daulatul Abbasiya ne. Shine yake faɗin wannan baitutuka, ya ce khalli zunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa wasna kamashin fawqa ard الشوك يحضر ما يرى لا تهكرن صغيرة إن الجبال من الهصى. Amin da rahawarsa. Khalli dhunuba sagiraha wa kabiraha zaka tuqa. Ka bar zunubi manyan su da ƙananan su. Barin zunubi ƙanana da manya shi ake cewa takawa. Kaji ya ƙara tattare mana karatun yanzu a dunkule mana da abubuwan da malaman can suka faɗa ne, shi ma malami ne, shi ne tattare mana su. Barin zunubi manya da ƙanana shi ake cewa attuqa, tsoron Allah. Wasna abin nan da ya faru ga Sayyidina Umar da Sayyidina Ubayy bin Ka'ab shi ya markaɗe mana. Sai ya ce ka ringa aikatawa kamashin, ka zama kamar mai tafiya fauka ardi shauki, a saman ainihin hanya ko saman ƙasa ta ainihin ƙayoyi, ka zamo kamar mai tafiya akan hanya ta ƙayoyi. Ya hazaru ma yara, yana taka tsantsan ko ga abin da yake gani. In zuwa hanya ce ta ƙaya, in za ka tafiya wannan hanyar malam, za ka tafiya kan ka tsaye? Dole ya ka ringa tafiya ya hazaru ma yara, kana kiyayar abin da ka gani ɗin nan ko kana taka tsantsan, kana taka tsantsan. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? La tahqiranna sagiratan, kar ka yadda ka rinka rena kankanin zunubi, duk kankantar sa kakkare na shi, domin innal jibala min alhasa. Kaga dutse, daga ina ka samu dutse malam? Daga ƙananan duwatsu ne. Ƙananan duwatsu suke haɗuwa su yi dutse ƙato. Hasa ƙananan duwatsu kenan, su suke haɗuwa wata ran. Yanzu za ka rinka kawo yanzu ƙananan duwatsun aka zo aka ajiye su, zai ga sun zama ƙaton dutse. To ƙanƙanin nan da kake renawa su suke tattaruwa, yau ka yi ɗan ƙanƙani, gobe ƙanƙani, jibi ƙanƙani, sai su tattara su zama ɗirka ɗirkan zunubai. Da ko ƙanƙanin zunubi ka rinka kiyayensa, shine ma'anar tsoron Allah. Ballantana ka yi babba.
Wakila, bari mu karasa sai mu tashi can ko wancan darasin mai zaman kansa, ko haka ba ne? Wakila aidan, dan a nan jeji za mu tsaya. Wasu suka ce, suka magana fit taqwa. Har yanzu ba ma'anar taqwa yake ta kawo ma a shar'ance. Ma'anar taqwa, Allah ya raka haisu na haka, shine ma'anar taqwa. Kada ka yadda Ubangiji ya ganka inda ya hana ka. Kada ya ganka a gidan giya in ya hana ka shan giya. Kada ya ganka a gidan luwaɗi, gidan zina. Ina fata an gane. Duk inda Allah ya hana kar ka yi, kar ka je, kar ka yi, to Ubangiji kada ya ganka a wajen. Wala ya fataqi duka, kada kuma ya rasa ka, haisu amaraka, inda ya umarce ka. Inda duk ya ce kuma nan nake son in ganka, to a ganka nan din. Bari ya baka misali. Fa idza haka, idan Allah ya hane ka, an tajalasa, kar ka zauna ko fi majalisa, a guraren da yukfaru fiha bi ayatin lahi, guraren da ake kafircewa ayoyin Allah, wa yustahza'u biha, ake renawa, ake wulakantar da ayoyin Allah, to fala yajiduka hunaka, to kada Allah ya same ka a wajen. Shine ma'ana gurin majalisai ne da ake kafircewa da ayoyin Allah, kafirai ne kuma ana rena ayoyin Allah, to kada Allah ya same ka a wannan gurin. Wai za amaraka, idan ya umarce ka, an ta kuna fil masjidi, ka zama wa masallaci ko wasalawati alhamsi, muganka a salloli ko guda biyar ɗin nan, wal juma'i, muganka a sallar juma'a, fala yaftaqi duka hunaka, kada Allah ya rasa ka a wajen. Wannan shine tsoron Allah. Da Allah muka lura duk manonin baya ne. Shine ma'anar me? An gane, aikata abin da Allah ya ce ka aikata, bar abin da Allah ya ce ka bari. In ka lura duk su ne, kurin larabci ne yake dan bambanta. Sai mu tashi wannan darasin mai zaman kansa, shine wattaqawa tudlaqu fil qur'anil karim ala adadin min al umuri. Nan za mu tashi, shine darasi sabo. Idan Allah madaukakin sarki ya datar da mu, sati mai zuwa sai mu tashi wannan ma'anar. Za mu ji kuma yadda ma'anar taqawa ta zo a cikin Alqur'ani, ma'anonin yanzu taqawa, ma'anar taqawa a cikin Alqur'ani. Shi malamin kuma zai ƙoƙarin kawo mana ayoyi daban-daban yadda Allah ya ambaci taqawa a cikin Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon biyayya a gare shi. Karatun da muka ji, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa da ɗabbakawa. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu taqawa. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu taqawa. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu taqawa. Allahumma rzuqna taqwa. Allahumma rzuqna taqwa. Allahumma rzuqna taqwa. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin rahmasa, amin, amin da rahmasa, amin da rahmasa.